Senator Binos calls for unity as family holds late Jonah Wesley Eliel's memorial service at 20. In a poignant tribute to a life of selfless service and enduring legacy, the family of late Jonah Wesley Eliel marked 20 years since his passing with a memorial service on Sunday, held at the Lutheran Church of Christ in Nigeria, LCCN, in Dapanti Village, Mayo Belwa Local Government Area of Adamawa State. The occasion drew dignitaries and sympathizers from within and outside Adamawa and Taraba states, who gathered to honor the memory of a man remembered for his humility, generosity, and deep commitment to community development. Dignitaries at the memorial service included the Adamawa State Commissioner of Police, CP Dankwambo Morris, traditional rulers, religious leaders, and top government officials. They all described the late Jonah Wesley Eliel as a peace-loving man whose contributions to societal development remain unmatched. Among the high-profile attendees was the senator representing Adamawa Southern Senatorial District, Senator Binos Dauda Yaroe, who gave an emotional tribute describing the late Jonah as a brother and true friend, and recounting their close familial and personal bond.
Jonah, idan kana neman aboki, ya fi aboki. Idan kana neman ɗan uwa, brother, ya fi brother a wurina. Mun tashi tare, mun girma tare, an haife mu tsakaninmu shekara 1 da wata 1 da kwana 1 ne. Ni na girme shi da wata 1 da kwana 1, ni ne yayan shi. Na ɗaya, yana da kaskanci. He is very humble. He has humility at the highest level. Na biyu, hard work. Ba emphasizing hard work nashi ba. Hard work, irin ƙoƙari da ya yi yana makarantar nan, kuma the same da maganan kaskanci ɗin. Yana makaranta a CPS, yana makaranta a University of Jos. Yana zuwa gida lokacin hutu, ya sayi doya, ya kai Mayo ya sayar, ko ya kai Yola ya sayar, domin ya taimaka wa kanshi makaranta. A tsakaninmu yau waɗanne za su iya yin wannan? Babu. Za mu zauna muna jira a yi mana. Idan za mu yi koyi, idan muna neman wanda za mu yi koyi da rayuwan shi, ba za mu shige Jonah ba. Ya yi rayuwa wanda ya koya mana abin da mutum ya kamata ya yi na taimakawa kanshi.
While praising the late Jonah's son, Mr. Yilong Jonah Eliel, for stepping up to carry on his father's legacy, Senator Binos called on Nigerian youth to embrace unity and engage in productive ventures that uplift society.
Kuma zan iya cewa tun da muka rasa Jonah, virtually kamar Yakuru Foundation ya mutu. Yara suna tasowa a bayanmu, amma ba mu ga yara wanda suna shiri su karɓi gurbi na rayuwa da muka yi ba, ko na abubuwa da muka aikata ba. Ina amfani da wannan in yi kira ga matasanmu. You must be up and doing. You must be ready to take over. Small light da na gani na watakila akwai yara za su tashi su karɓi gurbi, shine abin da ake yi yau nan. Domin by virtue of abin da Yilung da siblings nasa da mamansu suka yi, ya nuna cewa watakila yara za su iya tashi su take over. So ina kira gare ku, matasa da suke nan, abokanan Yilung da waɗanda suka ɗan girme shi, Da waɗanda ya ɗan girme su, ina so ku yi amfani da wannan anniversary da muke yi na tunawa da babansa domin ku yi wani abu wanda zai taimake mu, ku tashi ku karɓi gurbi a hannunmu. Muna magana Yakuru Foundation, maybe ba Yakuru Foundation ba, ko wani abu dai wanda za ku yi na haɗa kai, domin mutum ɗaya ba zai iya kome ba, sai an haɗa kai, sai an haɗa hannu. So kira na gare ku da amfani da wannan zarafi shine ga matasa, ku tashi, ku shirya, ku take over. Idan ba ku yi ba, to ba mu san abin da zai faru kuma ba.
Delivering a moving sermon, the Archbishop of LCCN, Most Reverend Musa Panti Filibus, echoed the theme of legacy, urging attendees to lead lives that will earn them good names, not just material wealth.
Duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, ka bar gadon suna mai kyau. Ka bar gadon suna mai kyau, kuma ba a sayansa a kasuwa. Suna mai kyau ba a saya a kasuwa, babu, kuma baya faruwa rana ɗaya ba. Abu ne wanda za ka rayu da shi, kana tafiya, kana ginawa, kana tafiya, kana ginawa, muddin rayuwanka. Ba yana tashi rana ɗaya ba. Kome ka bar suna mai kyau shine gado mai kyau da za ka iya bari a baya. Mun gode Allah domin yayanmu ya bar mana gado mai kyau, suna mai kyau. Littafi Mai Tsarki ya ce mana, suna mai kyau abin zaɓa ne gaba da sauran abubuwan duniyan nan. Wannan shine nake so in kawo karfafawa nan. Abubuwan da an faɗa da yawa mun ji su, mun ji su, kuma bai kamata ba za mu sake maimaita ba. Amma ni ɗaya abin da zan kawo mana nan a cikin abubuwan da an faɗa game da rayuwansa shine gwagwarmaya domin haɗa kan mutane. Wannan ni na gani, na taɓa, na ji a rayuwansa, gwagwarmaya domin haɗa kan mutane. Kuma baya zama da sauƙi, sai da haƙuri, sai da miƙa wuya. Wani lokaci sacrifice, burin kanka sai ka ajiye, muddin ka ɗauka ma kanka hidima na haɗa kan mutane, sai ka yi haƙuri. Wani lokaci sai ka yi haɗaya, ka miƙar abin da kana gani ya kamata gashi, amma sai ka bari saboda al'umma. 'Yan uwana, musamman mu da muke a ƙasar nan, abin da zan ɗauka nan shine sai mu yi haƙuri da juna, mu haɗa kai, mu yi tafiya tare. Idan za mu ƙarfafa, za mu ɗaukaka shi, za mu gode wa Allah, za mu tuna da shi. Ɗaya daga cikin suna mai kyau da ya bari shine ƙoƙari domin haɗa kan mutane.
Also speaking at the service, Princess Ellie Solomon, a respected female politician and sister to the late Jonah, expressed heartfelt gratitude to her late brother, whom she credited for inspiring and supporting her educational and political journey.
Wanda ya riƙe mu shine Yaya Jonah. Kuna ji, 'yan uwana? Ni yau ina tsaye a madadin mu 'yan matan ne da kuma yadda ya mentoring na. 1975, kuna ji, da na ci secondary school a GSS Maiha, Baba Anthony late ya ce, "Yaya Jonah, ka kai yarinyar nan za ta je makaranta Mubi." Bai san wurin ba. Sai Yaya Jonah ya saya mini kaya duka, katon akwati. Ni kuma ban taba wuce Benue nan ba. Na ce, "Ya zan fada cikin kwale-kwale?" Ya ce, "Losumo mati ta ba." Na ce ba zan tafi makaranta ba domin ban san wurin da zan je ba, kwale-kwale ne. Sai ya shiga da ni a cikin kwale-kwale don ina tsoro, ban san inda zan je ba. Praise the Lord. Can I forget this man?
The memorial featured musical presentations from the Women Fellowship, the Lutheran Youth Band, and the New Life for All Singers, with the Boys Brigade ushering in the service.
all paying homage through songs and solemn reflections. As part of the commemorative activities, the family announced a landmark initiative to install 70 solar power panels and plant 3,000 trees across Yandang communities in Adamawa and Taraba states, a people-centered project that aligns with the values the late Eliel stood for. Some of the dignitaries also gave their tributes to the late Jonah Eliel.
Na imani da Allah, Baba Jonah ya mutu, amma ba mutuwa ba, ya kaura ne ga Ubangiji. Baba Jonah, ruhunsa na tare da mu.
Turbaya muka zo, turbaya za mu koma. Baba Jonah ya ce, "Zan je sama in zanna da Yesu." Shi kuma ya je sama ya zanna da shi. Albarka ya tabbata ga sunan Yesu.
Ina kawo gaisuwa da kuma zuwa ga family na late Ya Jonah, Christy da yara. Ubangiji ya kara muku hakuri.
We thank God for your life, Mama, da yara. Shekara 20, wane ne ya yi musu makaranta? Baba babu. Amma Allah ne, Allah ne. Ko wannan kaɗai, ni a tunanina, ya isa mu taru mu gode ma Allah domin mama da yara nan waɗanda Ubangiji Allah ya taimake su bayan rasuwan babansu shekara 20 da suka gabata.
Giving the vote of thanks, Mr. Yulong Jonah Wesley Eliel reaffirmed the family's dedication to continuing his father's mission of service, noting that the solar and tree planting projects are meant to touch lives and foster environmental sustainability.
And this memorial service will not also be complete without specially thanking Uncle Binos Dauda Yaro for the sacrifice and love he has shown us in all this time. I think in 1998, it was in this church when my father mentioned that idan zai so in ya mutu wani flower ya fito a kan kabarinsa da suna Binos. And the truth of the matter is, Baba Binos has lived up to that in the life of my father, and he has continued to show that love for us even up to today. Mun gode sa Ubangijin Allah, kamar yadda nake gaya ma kullum, Ubangijin Allah ne zai biya ka. There are a number of things that we have decided to do to honor his memory. We have, if you look at that part for people that are here yesterday, we have started erecting Solar powered street lights. So we intend to plant, like, erect up to 70 of those solar powered street light across Yendang communities. And another thing we want to do to honor his memory is to plant up to 3,000 trees across Yendang communities also. So
Late Jonah Wesley Eliel is remembered not just by his family, but by entire communities across Adamawa and Taraba as a man who lived for others and left behind a legacy of light. Caleb Zadok reporting for Eagle Lenses TV.